Zuwa yanzu a hukumance gwamnatin mulkin sojin Nijar ta buɗe kan iyakarta da Najeriya da misalin ƙarfe 10 na tsakar daren jiya Alhamis. Tun dai a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne aka rufe kan iyakokin tare da laftawa Nijar takunkumai biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sama da mako guda kenan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe kan iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna, yayin da sojojin Nijar suka yi gum da bakinsu kan matakin na gwamnatin Najeriya. Kazalika, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya janye ɗaukacin takunkuman karayar tattalin arziki da Najeriya ta jibgawa Nijar kan iyakar mai tazarar kilomita 1,600 ya ratsa jihohin arewacin Najeriya da suka hada da jihar Kebbi, Sokoto da Zamfara, Gabi da Katsina da jihar Jigawa, Yobe da Borno. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.